Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Sannu Sannu kashi na 9 na marubuciya Billy S. Fari, wanda yake zuwa muku a cikin wannan channel ta mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Mama Halim nake karanto muku. Bayan ya wuce, Malam Idris ya dariya tare da cewa Allah mai iko. Haka rayuwa take, shi yasa ake son ka zauna da kowa lafiya. Da a ce jiya ban taushi zuciyata ba kan abin da baba ya muni, da ba karamar kunya yau zan ji ba kasancewarsa abokin mahaifina. Sake yin murmushi ya sannan ya koma cikin ofis ɗin shi. Rashida kuwa tuni cikinta ya ɗori ruwa ganin mahaifinta a makarantar. A tunaninta ya zo ne saboda abin da ya faru jiya. Tsoronta ɗaya kada yau ma idan ta koma gida ya doke ta idan Malam Idi ya faɗa masa sauran abin da ta ce. Jikinta har rawa yake yi a tashi ta je wajen Malam Idris ta ji abin da ya kawo mahaifinta. Dan gabaki ɗaya ta manta da zancen da ta yi da shi da safe akan ya zaɓa mata duk mijin da ya ga dama, kuma tunaninta bai kawo mata baba zai iya nema mata Malam Idris ba. Ana tashi ta nufi ofis ɗinsa har suna cin karo da shi yana ƙoƙarin rufe ofis ɗin. Ba tare da ta damu ba, cikin turo idanuwanta da ke nuna tsoro ƙarara a fuskarta ta ce, don Allah malam, me ya kawo baba makarantar nan? Wallahi ina jin tsoron kar a ce ka kuma ce mishi wani abun a kaina ya sake duka na. Ko ranar da ta je gidanmu sai da ya zane ni sosai da tsintsiyar shara. Kura mata idanuwa yana kallon yadda bakinta ke motsa da yadda idanuwanta suka furfuto saboda tsoro. Jiya kamar ma bai taɓa ganin ta ba sai yau, saboda yanda yanayin tsoron nata ya ba da wani kala a tattare da ita. Yanda take rarrafa hannunta tana tambayar sa. Ya sa jakar hannunta faɗuwa, da sauri ya duka zai ɗauko mata ita, a lokacin ta duko suka yi karo da juna. Ya haƙuri malam, ta faɗa a ɗaya ɗaukan jakarta ta rataya a kafaɗa. Girgiza kai yayi kamar wani soko, sannan ya fara tafiya yana murmushi haɗe da jin wani abun a kanta. Da gudu ta karasa ta ce, malam, baka faɗa min komai ba, baka gaya min me mahaifina ya zo yi a nan ba. Duka ya ce a yi miki, shine amsar da ya bata a taƙaice yana ci gaba da tafiyarsa. Tsaye ta yi kamar an dasa ta a wurin kafin ta sake rugowa ta cin masa. Malam, duka fa ka ce, to ni kuma me na yi? Saboda ba kya son karatu. Amma ai ɗazu shi ya ce ya amince tunda aure nake so zai yi min. Tsaye malam ya yi zuciyarsa na buga da bai san dalili ba. Kafin ya juyo yana kallon ta haɗe da cewa, wa za a aura miki ne? Gyara jakar da ta yaɗa da war yanuwanta tana faɗin, ban sani ba. Da akwai wani raba da ke sona, amma baba ya ce bai yi masa ba. Na haka shi zai zaɓa mana miji da kansa. Ajiyar zuciya ya sauke haɗe da ci gaba da tafiya. Tana biye da shi a gefensa ya ci gaba da cewa, kuma ke kin amince? Eh, ni na amince ya zaɓa min duk wanda yake so. Kuma duk wanda aka zaɓa miki za ki yarda ki aure shi? I mana, zan yarda tunda ni na ce na amince. Ko waye shi? I, ko waye shi. Ko da a ce ni ne za ki yarda? I, zan yarda mu. Bata ƙarasa faɗa ba ta yi saurin rufe baki tare da zaro idanuwanta. Tana kallon sa jin abin da ya faɗa. Juyawa ya yi shi ma yana kallon cikin idanuwanta. Ɗaya bayan ɗaya sannan ya jinjina mata kai tare da sakar mata murmushi. Ya ce, ina son ki, za ki aure ni? Ya ƙarasa magana yana dariya tare da barin wajen ba tare da ya jira jin amsar da za ta bashi ba. Yana jin wani shauƙi da kuma farin ciki a tattare da shi. Ita kuwa Rashida gabanta ne ya mugun faɗuwa tare da sakin jakarta da ke sakala a kafaɗarta ta faɗi ƙasa. Kallonsa take yi har ya ƙurewa ganinta. Kalmar ina son ki da ya faɗa na yi mata yawo a ƙwaƙwalwa. Ta fi mintuna 5 a wajen a tsaye kafin ta ɗauki jakarta ta nufi hanyar gida, jikinta kamar wacce aka zare wa laka. A ranar yini ta yi da ta motsa a fuskarsa take tunowa da kalamansa, ta yi ta murmushi. Ganinta cikin wannan yanayin ya sa Umma ta sake tsorata da al'amarinta. Dan a tunaninta tsabar farin cikin amincewar mahaifinta yayi ne akan zai mata aure ke sa ta wannan nishaɗin. Ɗazu garin kallonta har gwarewa ta a jikin bangon ƙofar shiga ɗaki. Haka a ɓangarensa da ya rufe idanuwansa babu abin da yake gani sai yanda bakinta ke motsa da idanuwanta. A hankali yake jin santa na shiga cikin zuciyarsa da kuma sauran sassan jikinsa. Rashida kyakkyawar yarinya ce irin black beauty ɗin nan. Tana da tsayi sosai idan ta kusa kai masa kafaɗa. Tana da manyan idanuwa da zarazaran gashin ido, hancinta ba shi da wani tsayi sosai. Amma saboda idanuwanta da take da shi, za ka ɗauka dogon hanci ne da ita.
Haka ma bakinta ɗan madaidaici. Bai taɓa lura da hakan ba sai yau da ya kura mata idanuwa. Daga shi har ita matsuwa suka yi weekend ta ƙare saboda mararin son ganin juna. Sai dai a ɓangaren ta takan shiga damuwa idan ta tuna da cewa ta riga da ta ba mahaifinta damar ya zaɓa mata mijin da za ta aura. Gashi ba zato ba tsammani malaminta da ya dasa mata soyayyarsa a zuciyarta, duk wani motsi da za ta yi tsananin son sa ke sake shiga ranta. Kuma a yanda ta san halinsa, tunda har ta furta da bakinta kuma ya tambaye ta ta amince da duk zaɓin da zai mata, to bata isa yanzu ta je ta ce masa ya sauya magana ba. Shi kan Malam Idris safiya na wayewa rana Asabar ya iske mahaifinsa, ya sanar da shi komai ba tare da ya ɓoye masa ba akan aminin nashi da suka haɗu da kuma zancen 'yarsa da ya gani yana so, wacce a yanzu yake da nufin aurarwa. Sosai mahaifinsa ya ji daɗi kuma ya murna, ya tabbatar masa da cewa idan Allah ya bashi lafiya nan da sati mai zuwa zai je su yi zancen ko ya tura ƙannensa su yo mishi maganar. A nan yake sanar da shi cewa ai ya san halin aminin nasa, yana da matuƙar kirki, amma akwai shi da zuciya da kuma kafiya. Shiru Malam Idris ya tuna yadda suka fara kwashewa da shi shekaran jiya, wanda ya tabbatar zuciya ce ta sa yi hakan. Nisawa ya kafin ya ce, to babba, dan Allah ka yi masa magana da wuri, saboda koyaushe zai iya ba da auren ta ga wani. Gashi kuma ka ce ya cika kafiya da yawa. Dariya babba ya tare da bubbuga kafaɗarsa ya ce, to Nuruddin, ka kwantar da hankalinka, insha Allahu ba zan bari hakan ta faru ba. Bari idan sun zo gobe din sai na fara yi mishi maganar, sai mu ji me zai ce, ka ji ko? Haka suka ci gaba da tattaunawa akan matsalar ciwon sa, har yake ce masa shi dai ya so a ce cikin 'ya'yansa wani ya yi karatun kiwon lafiya ko don taimakon gida da waje. Gashi yanzu sai faman kashe kuɗi yake yi akan matsalar ciwon sa, kuma sun ki faɗa masa gaskiya abin da ke damunsa. Balle a tsammanin waraka nan kusa-kusa ko kuma nesa. Ranar Lahadi misalin ƙarfe 12 na rana, Baba da wasu abokanan kasuwancinsa su uku da kuma ƙannensa da shi ma duk tare ake a kasuwa suka kama hanyar Bebeji don gano Malam Idi. Ba su suka kai ba sai misalin ƙarfe 2 na rana, saboda yanayin injin motar da suka je da ita ba ta cika kyau ba, sai lallaɓawa aka yi. Ƙannen Malam Idi su biyu ne suka tarbe sa tare da shigowa da su cikin gida inda yake zaune, saboda ta ƙugunsa ya samu matsala baya iya tafiya. Sosai farin cikin ganin su ya bayyana a fuskarsa kamar ya tashi sama don murna, haka su ma sai da suka yi farin ciki tare da tausayi ga yadda fuskokin suka nuna, saboda Malam Idi mutum ne mai daɗin sha'ani da kuma haƙuri. Kusan ma halinsa ne Malam Idris ya gado. Murmushi ya dinga musu yana faɗin, kar ku damu, alhamdulillah ina samun sauƙi. Mu yi wa Allah godiya da ya sa fuskokinmu suka sake haɗuwa. Ba don haka ba ai da shi kenan rabuwar kenan tun ranar. Abinci aka kawo musu ya sa Malam Idris da ya shigo gaishe su ya zuzzuba musu abincin. Bayan sun ci sai gashi ya sake shigowa da robunan lemo da ruwa ya kawo musu, har da mahaifin nasa da ƙannensa. Har zai fita babba ya kalle shi haɗe da cewa, dawo nan ka zauna. Ya nuna mashi gefen da baba yake zaune. Gabansa ne ya fara tare da sunkuyar da kai ƙasa, sannan ya ƙaraso ciki ya zauna. Amma a can ɗan nesa da su. Gyaran murya babba ya yi kafin ya ce, masha Allah, Malam Bashar, na san ka san wannan. Ya nuna ɗan nasa sannan ya ci gaba da cewa, don haka babu buƙatar in sake gabatar maka da shi. Sai dai ko in waɗannan 'yan uwan na. Amma ku sani Alhaji Siraja, Malam Hashimu, Sa'idu, Malam Shaibu da Malam Balarabe, ga ɗanku nan Nuruddin, watan ɗan wajena. Ko da Allah zai sa wata rana a haɗu za ku iya gane shi, shi ma ya gane ku. Waɗannan su biyun da kuke gani kuma ƙannena ne, uwa ɗaya uba ɗaya, wato Usman da Aliyu. Ina fatan ko bana raye a ce abota da kuma mutunci da ke tsakanina da ku bai yanke ba. Ina so ya zamana cewa idan an haɗu da juna za a iya gaisawa. Ku dinga tunowa da ni kuna yi mana addu'a. Ashe Malam Idi, dan Allah ka daina faɗar haka, domin ita cuta ba mutuwa ba ce. Mu dai fatan mu dai shine Ubangiji Allah ya baka lafiya, kuma Allah ya raya mana su, shi da sauran 'yan uwansa, ya tashi kafaɗinka a cikin iyalanka. Haka sun ka dinga faɗa tare da yi mishi addu'a. Shiru babba yana kallon su ɗaya bayan ɗaya, nan take ji wasu hawaye sun cika mashi idanuwa. Tari ya fara yi wanda hakan ya bawa hawayen da ke maƙale a idanuwansa damar zubowa.
Sannan duk suka dinga jero masa cikin jin ƙwarin gwiwa. Ya karkata idanuwansa ya goge hawayen da ya zubo mishi. Bayan tarin ya lafa masa, ya maido da kallonsa ga 'yan uwansa da kuma ɗan nashi. Su ma ya gabatar musu da aminin nashi, inda har ya ƙara musu da cewa shi a wajensa abokanan nasa sun fi ƙarfin ya kira su da abokanai ko aminai, sai dai ya ce su ɗin 'yan uwansa ne shaƙiƙai. Na haka yana roƙon su da su riƙe su hannu biyu bisa kyautatawa da kuma girmamawa. Gabaki ɗayansu sai suka ji jikinsu ya yi sanyi saboda yanayin yadda yake magana tamkar wanda yake barin wasiya. Murmushi ya ganin yadda fuskokin suka canja, haɗe da cewa kada ku saka kawunan ku cikin damuwa akan maganganun da ke fitowa a bakina, domin na tabbata daga cikinsu akwai waɗanda za su sanyaya zuciyoyinku su kuma sa ku cikin farin ciki mara misaltuwa. Jiyowa inda ɗan nasa yake zaune ce, Nuruddin, tashi ka tafi, Allah ya maka albarka. Ajiyar zuciya Malam Idris ya sauke haɗe da miƙewa tsaye, ya ɗan sunkuyar da kai a gabansa alamun girmamawa, sannan ya fice daga ɗakin. Bayan ya fita, Baffa ya kalli ‘yan uwansa ya ce, Usman, Aliyu, ina son ku nema wa ɗanku Nuruddin izinin neman auren Rashida ‘yar gidan Malam Bashar a hannun iyayenta da ke zaune a gaban ku, idan har ba a tsayar mata da miji ba kamar yadda ɗan naku ya buƙata cewa yana son ta. Wani irin farin ciki ne da annuri ya bayyana a fuskokinsu gabaki ɗayansu da jin kalaman da ke fitowa daga bakin aminin nasu, in banda baba da kuma Aliyu ƙanin Baffa. Shi dai baba tsantsan farin ciki ne da kuma mamakin jin cewa wai Malam Idris na son ‘yarsa Rashida. Shi kuma Aliyu tsananin baƙin ciki da takaicin hakan ne da ya je sa ya kasa ɓoyewa, saboda ‘yarsa Munira ya so ya haɗa auren su da shi saboda yadda take tsananin son shi. Sosai Baffa ya lura da sauyawa fuskar ɗan uwan nashi, amma sai ya basar saboda jin Usman na faɗin masha Allah, alhamdulillah, a gaskiya haka yayi kyau, kuma shi zai ƙara danƙon zumunci a tsakaninmu. Dan haka Allah ya sanya alheri. Dan haka iyayen Rashida, kun ji buƙatar ɗanku, idan har yarinyar nan bata a tsaida mata miji ba, to muna nema mata izini ya fara zuwa wajenta domin su daidaita. Gabaki ɗayansu suka haɗa baki wajen cewa to ai mu da Nuruddin da kuma Rashida duk 'ya'yanmu ne, saboda haka in dan ta tamu ce ba mu ƙi jin a yau ma a ɗaura musu aure ba. Don haka mu Malam Bashar muke jira sai a yanke hukunci. Murmushi baba ya sanna ya ce, hakika na yi farin ciki, farin ciki kuma mara misaltuwa akan wannan al'amari. Na riga ku a zuciya ne, sai kuma Allah ya sa yaron ya riga ni a baki. Amma Allah shine shaidar a zuciyata na niyyar ba Nuruddin auren Rashida saboda yanda na yaba da halinsa da kuma nagartarsa. Daɗin daɗa da na ji cewa shi ɗin ɗan amini na ne kuma ɗan wannan ahali masu ɗimbin karamci da kyautatawa. Saboda haka kamar yadda kuka ce ku iyaye ne dukkaninku, to ni ma haka ga baki ɗayansu ‘ya'yana ne. Don haka ga mahaifinta nan Malam Balarabe, sai mun ji ta bakinsa. Ya ƙarasa magana yana nuna inda ƙannan nasa ke zaune. Murmushi Malam Balarabe ya haɗu da cewa, to madalla, tunda dai kun bar mini ‘yar tawa na gode, kuma ni Balarabe ina so ku shaida cewa ba izini kaɗai ba, ta auren ‘yata Rashida na ba ɗana Nuruddin duniya da lahira. Don haka duk sanda kuka so a sa rana da kuma yanka muku sadaki sai ku neme mu. Insha Allah koyaushe ne mu a shirye muke. Alhamdulillah kowa ya faɗa. Babba ya ce, tunda haka ne me zai hana a yanka sadakin kuma a sa ranar yanzu sai a huta, ko me kuka ce? Cikin rawar murya kanin Saliu ya ce, a'a yaya, a bari har sai sun je sun tambayi yarinyar, idan ta amince ina ga hakan zai fi. In dai ta ɓangaren yarinyar mu ne babu wata matsala, ko da haɗa su muka yi mun yarda da tarbiyyar ta za ta amince, balle ma shi yaron ya ganta ya ce yana so. Don haka a yi abin da ya kamata, babu damuwa insha Allah. Malam Balarabe ya faɗa cike da nuna yarda akan ‘yar tasu. Ko kaɗan ran Aliyu bai yi masa daɗi ba. Amma babu yanda zai yi, dole ya haƙura tunda duk ‘yan uwan nasa sun nuna amincewarsu. Kafin ka ce me aka yanka sadaki 50,000. Nan take abokanan iyayen nasa su huɗu suka haɗa kuɗin suka ba ƙannen mahaifin Nuruddin a matsayin tasu gudunmawar ga ɗan nasu. Hakan ba ƙaramin sake faranta babba zuciya ya ba, tare da yi wa Allah godiya da ya ba sa nagartaccen aminai. Abin da Allah ya so kuma ya riga ya haɗa, ko kana so ko baka so to sai ya tabbata. A ranar su baba ba su baro garin ba sai da aka Tantance ranar ɗaurin auren nan da sati 2 masu zuwa tare da sadakin Rashida a hannunsu, zuciyoyinsu cike da farin ciki. Nisawa mahaifin Rashida ya ce, Allah mai iko ko mai yin yanda ya so. Mu da muka je gano mara lafiya sai gashi mun dawo da sadakin 'yarmu a hannunmu. Tabbas komai na da sanadi a rayuwa. Ubangiji Allah ya sa hakan shi ya fi zama alkhairi kuma ya haɗe hankulansu waje ɗaya. Kowannensu ya amsa da amin suna masu jinjina al'amarin Ubangiji. To masu sauraro, a nan zan dakata sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanif nake cewa a yi saurare lafiya.